Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 34 na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Bacci nake son yi, gashi ina son shiga ɓangaren mami. Dogon hijab na sanya na fito ina murza ido, har yaji nake ji suna yi min. Babu kowa a falon, sai na nufi ɗakinta na ƙasa, nan ma ban same ta ciki ba. Na haye sama, maganar Mama Halima ya ja hankalina, na dawo da baya. Na zauna a kushin da ke falon ina sauraron maganar ta da ke fita cikin amo. Kamar ki yaya Zulfa'a da tarin arziki, amma ki kasa cire miliyan 3 don amso ɗan ɗan uwarki, kai wallahi kin bani kunya. Tarin dukiyarki bai miki amfanin komai ba tunda kin kasa sharewa jinin ki hawaye. Ko me zaki ce na ɗauka Halima, tunda kin zama butulu, kaza ciki goge baki. Yaya ni kike gaya wa haka, ni kike yi wa gori yau? Yes, na yi, kuma na tabbatar miki ba zan fidda kwandalata a kan lamarin Salim ba. Wanda ne a baya ma ya isa. Tun yana ƙaramin sa yake janyo min magana ina asarar kuɗaɗe. To wannan karan sai ku nemo ubansa ya biya su dukiyarsu. Na gode yaya. Dama tun ranar da yarinyar can Batul ta shigo rayuwarki kika canja min. Ba zan taɓa neman abu a gare ki ba, ki yi min kai tsaye sai kin gaya min magana. Shikenan, zan sanya gidana a kasuwa na biya, tunda haka dama kike da buri na ci gaba da yawo a gidan haya. Halima, kada ki kuma ambatar Dota cikin lamuranmu domin bata san komai a kanmu ba. Bakar zuciyarki ce ke raya miki mugun nufi a kanta, alhalin ita tana yi miki duban uwa. Gida kuma ban amince ki saida shi ba in har na isa da ke. Sai na siyar. Shikenan, Allah ya taimaka, amma ki tabbatar baki ba wa wannan mijin naki shi ma takardun gidan ba. Kamar yadda daɗi aure ya ɗebe ki kika aikata abin da kika yi da na sani a kai sama da shekaru 20. Takun tafiya na ji na saurin kwanciya a kan kujerar. Mami ta fito ta fice ba tare da ta lura da ni ba. Ba jimawa ita ma Mama Halima ta fito tana shara hawaye. Wanda na sai da na tabbatar sun fice na tashi na zauna dafa da goshina. Dama dalilin da yasa na daina ganin Salim kenan, to kuɗin suwa ya taɓa? Wataƙila na banki ne, ai kaman haka ne ya cika ɗan rigima. Dauta, yaushe kika shigo? Maganar mami ta dawo da ni daga zancen zucin. Ɗazu mami, ina nan kuka sauka ƙasa ma. Takowa ce ta kama hannuna muka shige bedroom, ta kulle ƙofa ta zaunar da kini bakin gadon. Batul, na'am mami. Kina da aiki ja a gabanki. Lamuran family ɗin su Abdulahad babban lamari ne wanda hassada da baƙin ciki ya zamo jigon rayuwarsa. Son baya shakka kowa, haka ya ƙara ja min baƙin jini cikin su. Don haka ina roƙon ki in kun je ki kau da kai a dukkan abin da kika ji ko kika gani. Kada ki taɓa sanya wa kanki damuwa akan kalamansu. Ko kin ji sun aibata ni ko mijinki, ki yi kamar baki ji ba, dan shine zaman lafiyarki. Sun zame muku dole ziyartar su, tunda ko masu iya magana sun ce da uba ake ado ba da uwa ba. To mami, insha Allahu za ki same ni mai aiki da abin da kika sa ni. Good. In kun dawo sai ki yi batun komawa aiki. Dan Habib ya yi min ƙorafin suna buƙatar ki. Mami, komawa ta ofis abu ne mai kamar wuya. Ki dai matsawa Abdul ya soma aiki da su kawai. Son ba zai yi ba, lamuran gabansa sun ishe shi. Kina ganin clinic yake ginawa a cikin masana'antar, kuma ya ce ba shi zai zauna ba. Nisha da abokinsa Dr. Na'im su za su riƙe wurin. To wai mami, shi aikin me yake yi da yake barin mutane suna kula da wuraren da ya dace a ce shi yake jan ragamarsu? To Dota, shi dai kin san lamarin kasuwanci shi ya sa a gaba. Ya fi shige da ficensa a kan kasuwanci gida da waje. Ko da ya tafi Koriya yana kula da su aikin kasuwancin nasu, kuma yana kula musu da intanet. Ikon Allah, wallahi na ɗauka ma zaman hutu yake yi. Kuma shiga da ficen kasuwancinmu na ƙasar waje duk shi yake tafiyar da komai da kike gani. To ni wallahi ma ai momi na zata hutu kawai yake yi. Ina ya ga hutu, yana neman abin da zai rufa kai asiri. Dariya muka yi, na gyara zama ina son yi mata maganar Salim, amma sai na ga hakan bai dace ba, kuma shiga lamarin da bai shafe ni ba ne, kuma hakan baya cikin ɗabi'ata. Ita da kanta ta fahimci ina jin bacci ta nuna min gado. Kwanta ki huta Dota, na ga bacci a idanuwanki.
Kwanciya na yi tun ina jin kai da kawowarta har bacci ya ɗauke ni. Mami, ba za a biya ba, ki bar shi kawai su tura shi prison ɗin tunda ba shi da hankali, bai san fari da baki ba. Son, ka kwantar da hankalinka, ka tura musu tunda yanzu ka amso account number ɗin. Dan idan ba haka kai ba, Halima za ta sai da gidanta ta haɗa ni da Hajja ta kasa fahimta ta. Wallahi ta daɗe ba ta haɗa kin ba. Ai ita ma Hajjan ƙin gaskiya ne yasa take ganin laifinki akan mama. Amma ga Anti Bilki nan cikin musgunawa ta kasa magana. Ai wallahi da bi zan je Maiduguri wannan karan. Son, ka yi abin da na umarce ka, ba zancen ja mun magana ba. Mami, kina da sa hannu cikin ciwa momin twins mutunci domin kin maida ita kamar ba jininki ba. San ba kya maganar ta, ba ki damu da halin da take ciki ba. Shin hakan abu ne mai kyau? Last week Nisha ke sanar min ɗan iskan mijinta ya sa mai gadi ya hana ta shiga gidan, kuma a halin ita ta kira ta ta duba mata su twins ba su da lafiya, kuma ya ƙi kai su asibiti. Son, ya kake so in yi? ‘Yar fari ce fa, in na yi magana a kai na yi rashin kunya. Wallahi na damu da halin da take ciki. In ka je ka tambaye ta za ta baka labari, amma ina roƙonka da kada ka kashe mata aure. Ko da ba ta son mijin aka yi mata dole, na tabbata ba za ta so rabuwa da 'ya'yanta ba. Shiru ya yi yana latsa wayarsa domin bejin zai iya yin abin da take so. Na tura musu kuma zan bincike akawun ɗinsa don ganin me yake ciki. Kada ka wahalar da kanka. Can suka soma dubawa, babu komai sai 700,000. To mami, ina ya kai kuɗaɗen nashi? Allah masani, bari mu fita daga nan zan dubo bizar tamu. A dawo lafiya, Allah ya tsare, amin. Yana fita na tashi zaune, mami ta iso wurina ta zauna gefe na. Daughter, kin tashi? Da kai na amsa mata. To ki yi wanka, ga abinci can a ƙasa. To, na amsa a hankali. Sanda na fito wanka, gown na samu sabuwa dal ajiye a gefen gado. Shiryawa ne na koma na kwanta. A'a daughter, taso maza ki ci abinci. Na ƙoshi mami, zuwa anjima sai na ci. Kina nan dai da ɗabi'a ki ta wasa da ciki ko? Sunkuyar da kai ne. Mami, wace ce Anti Bilki? Yaya Abdulahad ce. Shiru ne, hakan ya bata damar ficewa da sauri. Numfashi na saki. O ashe har yanzu ana irin wannan kunyar ta 'ya'yan fari? Ina bayan ka eh, duk da ban san komai a kai ba, zan ba da gudunmawata na ganin an ƙwato mata 'yancinta. Umma ta dawo da natsuwarta, lafiya ta wadace ta, ‘ya'yanta sun dawo gare ta, burinsu samuwar walwalarta. Sun roƙe ta gafara ta yafe musu, haka sun yafi juna da Abida. Amma mutuncinta ya ragu da kaso 40% a idon Abida. Duk yadda Abidan ta so goge komai a ranta ya ƙi yiwuwa. Sai dai tana nuna ɗa'a gare ta bisa danniyar komai, domin mutuncin nan fa ya gama zubewa wanda kwashe shi zai yi wuya. Dangin Umma sun dawo mu'amala mai kyau da ita a bisa jajircewar Mahmud wanda Abida ta ɗora shi a kan hanya. Yanzu ɓangaren da Abida ta tashi autar su Umma ke ciki da iyalansa. Yayin da ɗakin Sa'ada ‘ya'yanta ke zaune da matarsa, kuma ta ɗauko ‘yan mata biyu cikin dangi ta riƙe, ita take yin dukkan hidimarsu. Hakan ya sa ya ƙara janyo martabarta ta ninku a idanuwan dangi. Jama'a sai kai kawo suke yi a gidan cike da walwala. Saɓanin da da ba sa zuwa don gudun tijarar Umma. Yanzu ta gasgata mutum rahama ne, haka ta yi watsi da budurwar zuciyarta da ta sanya wa kanta, ta jefa kanta cikin azabar Allah. Yanzu ta koma shiru-shiru mai yawan bautar Allah tare da neman gafararsa. Islamiyyar da Abida ta gina ta samu karɓuwa, inda jama'a ke tururuwar kawo yaransu don samun ilimin addini ba tare da sun biya ba. Da kaka Maude ya samu labari, da kansa ya tako ya zo ya ce ya ɗauki nauyin biyan malaman albashi mai tsoka. Don haka aka kuma bunƙasa makarantar ta koma har da Alƙur'ani mai girma ake badawa ranakun ƙarshen mako. Gidan auren Abida ya kuma samun walwala, soyayya da bawa juna kulawa shine abu mafi muhimmanci da ke gudana a gidan. Lokacin da ta gane tana da cikin ta sha kuka, Mahmud ya mata dariya, a ƙarshe ya rarrashe ta da kalamai masu daɗi da kuma yi mata tuni da lokacin da take samun rabo yana zubewa. Ya nusar da ita godiya ya kamata ta yi wa Allah ba ƙorafi ba, don wasu na can suna nema Allah bai ba su ba. Zantukansa sun zauna a ranta, cikin ƙanƙanin lokaci ta saki komai, ta ci gaba da walwala tana kuma kula da yaranta. Zaune take saman kujera, ƙafarta sun kumbura, cikinta ya tsufa, komai cikin dabara take yin sa. Kusan kullum sai Ta ji wani iri a jikinta. Dama haka masu asma suke yi. Idan tsufan ciki ya yawaita, to kusan kullum sai cutar ta riƙa tashi. Mamun ne saɓa da Mubajjal, yaro ɗan lukuti mai kuzari, ba za ka dube shi ka ce shekararsa 1 da wata 2 ba, sabida yanda yake da girman jiki. ‘Yar aljanna, ya zama da ƙyar tashi da dabara. Harara ta cillo masa ya ƙyalƙyale da dariya, Mubajjal na taya shi. Kwantar da kai ta a hannun kujeran tamkar za ta fashe da kuka. Afuwan matar arziki mai halin 'yan aljanna. Murmushi ta ya matso gabanta ya zauna, ni kam ban san wa za mu ba wa riƙon boy ba idan kin haihu. Umma Umaima ta faɗ Umma Umaima, Addasima, ga Hajiya ma ta nuna tana son a bata. To mu kuwa wa za mu bawa? Ba wanda zan zaɓa a cikin su na ki ba wani. To ni ina ma fasa, ba wanda zan bawa, zan iya renon kayana. Kama haɓaye ya ce, kai honi ba kara. Ɓoye fuska ta cikin tafin hannunta tana dariya. Ni ma ina bayan matata, ba inda za mu kai gudan jininmu wanda muka sha gwagwarmaya kafin mu same shi. Na sha dai. Dab da kunnenta ya matso ya ce, muka dai sha tare, ya zaki ware ni? Dukan wasa ta kawo mishi ya riƙe hannun nata. Wash, wallahi hubbi bayana kamar zai karye haka nake ji. Yana jin hakan ya taimaka mata ta miƙe suka nufi wurin mota domin ya kai ta asibiti. Umaima da abokiyar aikinta suka amshi haihuwar cike da nasara, inda ta sami baby girl mai kama da ita. A take Mahmud ya mata huɗuba da Abida. Sanda ta ji sunan ‘yar tata kasa magana ta yi. Nan gaba kuma Mahmud za ki haifa mana nan da shekara 10 ba. Dariya Umaima ta sanya ta ce, anya hakan zai faru kuwa? Ina jin fa ke mai haihuwa ce ba jinkirtawa. Allah Umaima za ki sani bakinki ya biki. Ai gaskiya ta faɗa don ina jin hakan ni ma kaina a jikina. Za mu samu baby da yawa. Hubbi za mu ɓata da kai fa. Dariya suka sanya mata ta juya musu baya. Sai da na yi sallar la'asar tukunna na fito falo. Nani na nufa, dafaffen wake na ɗiba kaɗan na zauna ina cin shi haka ba tare da na sa mishi komai ba. Ina gamawa Husna na isowa, kallon hannunta ne yanzu babu kumburin amma ba a kwance ɗaurin ba. Anti Batul, yau ke ce a dining? I Husna, ya hannun? Da sauƙi, ranar sati ya ce zai kwance, wai babu sauran ciwon sai ɗan kaɗan. Masha Allah, sannu yauwa. Shiru muka yi tana cin abinci, ni kuma na ɗaga kai sama idanuwa na a kulle. Na ji ana maganar za ku yi tafiya ko? Kallonta ne ba tare da na amsa ba, murmushi ta saki. Magana na yi miki wuya musamman idan da ni ne. Ko zan san dalilin hakan? Mai da idanuwa na ne kulle ban tanka mata ba. Please Aunty Batul, ki yi haƙuri akan abin da na miki. Sannan in zai yiwu ki ɗauke ni tamkar Nisha. Kina sake min, wallahi bana jin daɗin share ni da kike yi wasu lokutan. Allah ya yafe mana baki ɗaya, amma ki sani rashin son magana a jini na yake, kuma ke da Nisha ban taɓa riƙe ku ba. Dama ai ke ce kika nuna min wariya ko? Na tuba Aunty B. Murmushi ne dan ta tuno min da Nisha. A cikin falon muka dawo. Hira muke yi wadda ta ƙunshi labarin school da wahalhalunta, musamman in ka haɗu da tantiran malamai. Shigowar Mama Halima hirar ta watse, na gaishe ta ta wucewarta. Husna ta bi bayanta. Ni ma tashi ne na haye sama inda ɗakin AA tare da Salim suke. Haka nan kawai na ji muradin zuwa ɗakin. Cikin sa ina tura ƙofar ta buɗe, ƙamshin turaren sa ya doki hancina. Na lumshe ido cike da jin sanyin ruhina. An kashe mishi kuɗi ya ainin, ga komi tsaf-tsaf a ajiye wurin da ya dace. Na kuma shaidawa AA mai tsafta ne, sai na ji ya burge ni a karon farko. Na ji hakan. Motsi na ji na ware ido, mami ce zaune a lungun da aka tanada don gabatar da sallah. Kallo ɗaya ne mata na gano ta yi kuka saboda yadda idanuwanta suka kumbura kuma sun canza launi. Cikin sanyi na isa wurinta na durƙusa gabanta. Murmushi take bi na da shi, na kama hannunta. Mami na, me ke damunki? Ba komai daughter, amma shine kika keɓe kanki a nan? Kewar abban su son ne ya bujuro min, amma tunda na karatun Alkur'ani na ji sauƙin lamarin. Yanzu alhamdulillahi. Allah ya ji kan Abba da rahama. Amin, na gode. Mami, me yasa baki taɓa yi min maganar Anti Bilki ba? Daughter kenan, me kike son in ce miki a kanta? Shiru na yi ta dafa ni. Ina roƙon ki da in kun isa gida kada ki bari son ya Ya kashe wa yayarsa aure ko don darajar zuri'ar da ke tsakaninsu. Ku ba ta haƙuri, duk da na san ita ɗin mai tarin haƙuri ce. Domin inda Aisha ce ke matsayinta, da tuni komi ya gama watsewa. Shikenan mami, Allah ya ƙara mana haƙuri. Amin. Tashi ne na koma jikin windo ina kallon garden. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.